Mun gadi, bari mu duba batun wannan nasara za a iya cewa da jami'an tsaro suka samu a jihar Borno wajen kuɓutar da ɗaliban nan da aka jima ana ta faman kira ga jami'an tsaro da kuma ita kanta gwamnati ta yi dukkanin mai yiwuwa domin a ga cewa an kuɓutar da su.
Wannan bambanci da gwamnatin tarayya ke nunawa tsakanin arewa da sauran yankuna, wato shi ke nuna ko dai 'yan arewa ba su san ciwon kansu ba, don haka suke bin gwamnati ido ruhe, ko kuma akwai wani abu da suke jin tsoro yasa ba su iya hitowa su yi magana ko su yi kakabi ko su yi terere a kan 'ya'yansu da 'yan uwansu da ake kamawa. Manyan 'yan arewa, tun da kama da 'yan siyasa har zuwa sarakuna da sauransu, za ka ji sun yi shiru. Sai kwana-kwanan nan muka ji Sarkin Argungu ya tara hakimansa da sarakunansa, ya ce a gaya matalakawa su tanadi makamai su ƙwaci kansu. Wannan kuma shine magana ta ƙarshe mai tabbatar da kasawar gwamnati.
74 ko da uku aka gano waɗannan mutanen a cikin garin, wanda kuma dukkansu kacallolin Yarbawa ne. Ba mutum ɗaya da aka ce Kacalla Abubakar ko Kacalla Sani ko Boderi ko wani abu. Bi ma'ana ba ma ba ɗan arewa ko ɗaya daga ciki, dukkansu Yarbawa ne. Kuma abin da zai baka mamaki, tun daga lokacin ba wani murya da ta ɗaga a ta tabbatar da cewar ai wa'annan mutanen ba Fulani ba ne da abin da ake faɗi a baya, ko kuma ba 'yan arewa ne domin ga abin da aka zo da shi.
Walau ɓarawon kuɗi, walau ɓarawon mutum, kuma sai aka kawo sojojin. Kama kama sai wannan abin ya zama hanya ne da sojojin su ma suka zamanto suna da aikin yi, ba su koma ba su da aikin yi kamar lokacin Shagari ba. A wancan lokacin da suka zama ba su da aikin yi, kaga abin da suka ga aika aikan da suka yi, suka zo suka hambare ita demokuraɗiyyar gaba ɗaya. To yanzu da suka samu aikin yi, to kaga su ne kaɗai za su iya fudda mu daga cikin wannan matsala. Yanzu an sha samun mutane idan suka shiga kafofin sadarwa suka yi Allah wadai da jami'an tsaro, kaga an je an kama su.